Na je airport a Lagos, ina Lagos, akwatin wata mata ya buɗe, sai ga gaban namiji na roba ya faɗi a cikin akwati. Wallahi akwatin ta ya faɗi, sai ga shi nan. Ta rasa yadda za ta yi, ta ɗauka da ni kuma ina tsaye. Wallahi ina tsaye ban tafi ba. Ina ta rasa yadda za ta ce, "Is it not your bag? Pick it." Tana taka. Tana taka. Sai da ta ɗauka na tsaya na kira ta gefe. Wannan ba masu ina za ta da shi, ina za ta da shi. Kun ji jarabawa, iskanci ko jarabawa? Iskanci dai. Da masifa da bala'i irin namu na yanzu. Yaranmu kin kai su makaranta sun yanzu malama ta faɗa, kun ji ta da kunnen ku. Wallahi billahi ina tashi 3 o'clock na dare. 3 o'clock na dare. Ki tambaye ni, idan baki tashi 3 o'clock ɗin dare kin yi wannan time ɗin ba, yaya zaki ki kula da 'ya'yanki? Kun kin ce kina hutawa, na yi magana, shi yasa cuta ya mana yawa. Yau koda, yau hanta, gobe ciwon lungs, kaza kaza. We are not smart enough. Sai ki ga mata tana tafiya wani iri haka. Ba shape, ba komai. Kin kwanta dan Allah subhanahu wataala ya baki, wallahi dukkan ni'ima abin tambaya ne a gaban Rabbul Izzati. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da wannan ni'iman. Kina ganin fanka kina cewa non living thing ne ko? Sai an tambaye fanka akan yadda kika yi kika sha fanka. Idan na hotel ne da wani kato sai kin yi bayani wallahi. Fankan na da balle AC. Da kafan ki taku sai ya ba da bayani. Muna ganewa? So yanzu ƴaƴan nan da Allah ya ba mu amana, idan kin san kanki uwa, ba za ki so ƴaƴanki su lalace ba. Mun yi magana yanzu, at least mun gode Allah. Mun dawo iyayenmu da mun san za su ɗauki zani fanti fanti su ɗauka su rufe jikinsu. Uwa tana bin gefen haka, iyayenmu za su ɗauki mamanmu, kakanninmu da waye, da sassafe za a ɗauke ta za ta tafi unguwa, sai da dare take dawowa. Da mutuncinta. Alhaji ya dawo an gaishe shi, bata saba ba. Yau wannan social network din mun tsaga kasa tsayuwa mu rabu da shi. Ƴaƴanki kin tashi, ƙarfe nawa kike tashi sai Allah. To kin kwanta kin gama kallon film har 2 har 3, sallan asuba kuma sai ƙarfe 10 na safe. Sai ki ga to me zan yi in na tashi? Karatun Qur'ani baya layinki, azkarai baya layinki, tunanin sana'a baya layinki, taimakon makota baya layinki, me zaki ki taimaki rayuwanki baya layinki. Yara sun da sai ki ga kina cewa je ku yi sallah. Yaran mu na yanzu computer brain za su ce miki, "Mama, me kike yi ke baki je kin yi sallar ba? Kina ta kindin TV tuntuni, mama baki tashi ba." Kai da Allah bana son rashin kunya, je ka da Allah. Kina zaune a wurin, yaro ya zo an kira waya, kililili, "Hello, kina gida ne?" "Wallahi bana nan, kwana na 3 na yi tafiya." Yaro ya ce, "Mama." Kai da rufan baki. Kwanan ki 3 ba nan, yaro na gani ya koya. Yaro ya zo daga makaranta ya kawo takarda, malami headmaster su ko principal ɗinsu ta ce gashi abin da za a kawo, kin yi doubling. Idan babanka ya tambaye ka, ka ce haka ne. Yaro ya zama mai shaye-shaye, ya zama barawo, kin zo kina ma mutane complain. Ba ƴaƴan nan ba ne ƴan sara suka kidnapping bandits din, ba mu ne ba su ne ba. Kin zauna kina ganin kaman kin tsira, ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu musu addu'a ba? Ƴaƴanmu ne suka lalace, masu sa implant, masu yin family planning, suna yawo a secondary school. Ba ƴaƴanmu ba ne? Mu zauna mu yi musu addu'a. Kin ce ke ba kya ciki, ni na ce ba na ciki. Ƴaƴan su wane ne? Ƴaƴan yarki ce ko yata? Ƴaƴana ne ko ƴaƴanki? Ƴaƴan makota ne ko ƴaƴan kuɗi? Dan ba haka ba, ƴaƴan musulmai ne ƴan uwanmu. Ba za mu yi addu'a ba. Kin ce ba haka ba. An wayi gari yanzu akan shari'a ki fighting abin da zai taimake ki. Kin je kina tambayan malamai wig halal ne ko ba halal ba, kamar wata aljana. Wai ke abin da ya dame ki kenan. Ana neman abin da zai ba wa mutum aljanna. Wani irin abu ne? Ina kike da lokacin tambayar wig? 1 million braids zaki je ki zauna a miki a wannan 1 million braids bai ishe ki a gida ki zauna ki azkar ki karanta Qur'ani shafi 2 zuwa 3 ba? Amma kina bin ai malam wane ya ce wig ba haramun ba ne. Malam wane ya ce idan kika yi permanent giran nan ai halal ne. Malam wa problem din kenan, malam wane baki ka iya karanta Qur'ani ba. Kin sa sutura kin fita. Ina maganan zumunci ɗazu. Ƴaƴanmu, ƙannanmu, yayunmu. Idan an tashi za a yi biki lokacin mutunci, lokacin da iyayenmu suka san kansu, lokacin da iyayenmu suka mutunta kansu, suka kimanta kansu, suka daraja kansu, lokacin da iyayenmu su bambanta masu kuɗi da talakawa ba, lokacin da iyayenmu suke ganin mace mace ce ƴar uwarta. Idan za a yi bikin ƴarta, ku kira min ƙawata wacce, ku kira yata wacce, ƙanwata wacce, ku zo bikin wacce ƴarku za ta yi aure. Sai ta ja baya ta rabu da ku.
Idan an ce uwarta ne ma ba za ku yadda ba. Sai a je a gama, su za su yi komai. Tana koya wa 'ya'yanta sanin daraja da mutunci na ƙawayenta, na 'yan wanta, saboda akwai rai akwai mutuwa. Mijinki a matsayinki na ƙawarta ta ɗauke shi uba, wallahi zai riƙe ta amana. An wayi gari kin kama biki haikan. A'a, maman Juwairiya, da Allah ba abin da za, no, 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 mun ba mu event planners. Ha, event planners za su mana, ai ba matsala. Event planners ɗin nan, aƙidan su, ɗabi'an su, addinin ku ba iri ɗaya ba ne, al'adan su ba iri ɗaya da ku ba. An ɗebo kaya tsirara an danna wa yarki. Aure sati ɗaya ya mutu, wata ɗaya ya mutu, ana zuwa sai ki ji uwa ta tattara, wata za ta sa duwawun ma fake one, no, no, fake. Sai kiga ta fito, uwa ce fa, ta fito tana neman 60 ko ta fi 60. Sai ta fito taro, ki ji MC yana koɗa ta, "The mother of the bride and the mother of the groom are looking so gorgeous. The DJ, give us a befitting dance for these parents. Give them. We now await the arrival of the mother of the bride and her friends to the hall. Give them a befitting dance." DJ. Sai ka gaji an shigo, sai ki ganta ita shedan na mata gangan hauka. Ke uwar ki ce wannan, ba abun kunya ba ce? Banda haukar banza, uwar ki ce wannan? Amarya tana ta haka, tana kunya, ta daga ido ta ga mamanta. Na san wata mata da ta ce min tun ran da yarta, kawar yarta ta ce, "Ayya, kin ji daɗi, mamanki ta iya rawa," kawai sai a kunnanta. Ta ce tun ranar na daina rawa. Ta ce duk duniya ni uwa ban iya komai ba sai rawa. Ta ce wallahi kunya kamar zan mutu. Ta daina rawa. Ke ko yi kike yi? An ta wayi gari ƴaƴanmu yanzu ba su iya tuwon dawa ba, tuwon masara babu, tuwon gero babu. Yanzu malama abin da ta faɗa, daga abin da malama Kaula ta faɗa, kin san dai tana so ta kula da miji ne, shi yasa ta ce abinci. Wai na ce wata rana na yi wani program, na ce na iya abinci shinkafa 30 da wani abu. Mutane ban da 'yan Najeriya da Hausa mu ba, shinkafa 30 da wani abu, wallahi ban iya ba. Ki je ki ga dishes ɗin shinkafa guda nawa ne. Dishes ɗin shinkafa guda, wai na ce na iya 30 da wani abu, har ana wani kallo, ke 30 to baki iya ba sai shinkafa da mai da yaji, abin da kika iya kenan. Ai wani jollof rice an sa manja an wani kwakwaba shi kana ci, shi ba kashi ba, shi ba kashin awaki ba. Ko ba irin wannan ba ne? So idan mutum ya ce miki ya iya abinci, kina ganin ƙarya ne. Ai na zo wai an ce malama Juwairiya ta zo ta ce kaza da kaza akan mijinta, wallahi ina son in mijinta kaza kaza. Mijina ko yana da kyau. Eh, yana da kyau. We don't want to work for it. Ba ma son mu yi aiki ne. Muna ganewa? Ba ma son mu yi aiki. Yau abin da ta faɗa shine Kaulat, abin da ta faɗa muna jin da kyau. Wallahi idan kika ce yau yanzu da ba dan ta yi haka ba, ta nemi mahaifiyarta, kuma mahaifiyarta Allah ya saka mata da alkhairi, mutumiyar kirki ne, ta tattare ta, na rantse muku da Allah da an ƙare a gidan bokaye da yan tsubu. Da ba ƙare a wurin ba, wallahi ina jinjina wa mahaifiyarta. Dangin mijinta Allah ya biya su da gidan aljanna, haka suka taro ta, kar ta kauce. Babanta Allah ya masa rahama, ya ji kansa da rahama. Me yayi? Ya ɗauki kuɗinsa ya bata makaranta, ya ce ki je ki tsaya da kafanki. Ke ku abin da zaki bata shawara, ni dai kar a ce na faɗa ne, wallahi akwai wani malami yana ta sama can. Wani irin malami? Kin kasa bayani. Ahalari yake karantarwa ko Ishmawi ko Izziya? A'a, wallahi aikin shi dai yi da gamawa ne dai, yana ta can sama yi da gamawa ne dai aikinsa. Ki je sai ya kora ki wace, ya ce yana nema yi mu'amala da ita tukunna. Mata nawa ne yau da HIV daga wurin bokaye? Sallan nan fa ba za ki biya ko sisi ba. Sallah ba za ki biya ko sisi ba. Addu'an nan ki tashi, Allah yana karɓa. Ki yadda da Allah, ki ga ikon Allah. Wallahi idan an yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda ba za a yi kishi ba. Babu inda ba za a yi kishi ba. Kuma ba wai dan ba za a iya yin kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi, an mana haka ne don mu san waye dan adam, ke wace ce, ni wace ce. Kawai shine yau an batar da mu dan karewa da lalacewa. Kin rasa sani dan baki san inda kika shi yasa na kawo wannan five questions din. Na farko abin da ke sani, kin manta wai zaki shiga kabari, akwai mala'iku a cikin kabari, za su walfa ki a cikin kabari wallahi. La yasuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yumarun. Za su walfa ki. Kin manta wai wannan ne kwanan ki nawa zaki a duniya? Ki sayar, ki sadakar da imanin ki, kyautar da imanin ki. Ki rasa yadda zaki. An jima wanka da zaki wa kanki ki gagara, za a danna ki a cikin kabari.
Ki sa hijabi kin ce wallahi ni zafi nake ji, kin san Kaduna nan akwai zafi. Ni wallahi a tagawa ha muna ha kike yi haka ne? To Allah ya ce inni lagaffaratun liman taba ko wa amana wa amila salihat, ita sun mahtadaw.